Ina makaranta littattafan yaƙi na Abdulaziz Sani Madakin Gini? Ga fa dama ta samu ga duk mai buƙatar littattafan Abdulaziz Sani Madakin Gini tsofaffi da sababbi na audio. Zai iya bibiyar mu akan WhatsApp number mu 081 42 23 40 33. Muna tura wa mutane audio complete a cikin farashi mai sauƙi. A yi sauraro lafiya.
To, yanzu za mu tsunduma a cikin wannan littafin namu mai suna Motu Shajjara, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta shi.
A wani zamani can baya mai tsawo, an yi wani sarki da ake kiransa Daryanu ibn Armas. Allah ya jarabci wannan sarkin da masifaffen son 'yarsa. Yana kwance a cikin lintsimemen gidansa, cikin tsananin firgici ya farka daga barci yana mai tsandara ihu, al'amarin da ya sa gaba ɗaya dakarun gidan sarautar suka falfalo da gudu kenan zuwa turakar tasa, kowannensa ya zare takobi saboda zargin ko farmaki aka kawo musu na abokan gaba ba tare da sun sani ba. Ba wani ba ne ya farka a firgice har ya tsandara ihun nan face Sarki Daryanu ibn Sarmas, sakamakon mummunan mafarkin da ya yi. Ba wani abu ya gani a cikin mafarkin ba face shigowa har cikin gidan sarautar aka sace Gimbiya Hashlayat. A duniya kaf babu abin da Sarki Daryanu yake so sama da Gimbiya Hashiyalas, domin zai iya salwantar da duk rayuwarsa da kuma dukiyarsa domin tserar da lafiyarta da kuma rayuwarta. Lokacin da Sarki Daryanu ya fahimci cewar mafarki ya yi, ya ga an sace gimbiyar, sai ya sauko daga kan gadonsa da sauri ya ruga zuwa ƙofar turakar tasa, ya buɗe ya fita waje. Yana fita kuwa ya yi arba da dakaru gidan gaba ɗaya tsaye a ƙofar turakar tasa sun yi curko-curko suna muzurai riƙe da takubba. Ko da suka ga sarkin shi kaɗai kuma suka hango cewar babu komai a cikin turakar, sai kowa ya sunkuyi da kansa ƙasa. Sarki Daryanu ya kutsa ta cikinsu suka buɗa masa hanya, ya wuce cikin sauri gudu-gudu ya nufi inda turakar gimbiyarsa take. Duk da cewa mafarki Sarki Daryanu ya yi, amma zuciyarsa ta kasa samun sukuni da nutsuwa face ya je ya ga lafiyar gimbiya da idanunsa. Sarki Daryanu ya ci gaba da tafiya a cikin ƙerarren gidan sarautar yana wuce ƙofofi. Duk inda ya je ya riski dakaru, sai dai kaga sun risina a gare shi suna buɗe masa ƙofofi. Da sauri ya wuce har sai da ya ratsa cikin ƙofofi 11, sannan ya isa cikin wata babbar haraba inda aka yi wa Gimbiya Hashilayat tafkin wanka. Shi dai wannan tafkin wankan an gina ƙasansa ne da zallan ƙarfen lu'u-lu'u, sai sheƙi da walwali yake yi. An zuba ruwa fari ƙal a cikinsa, amma da yake ƙarfen lu'u-lu'un da aka yi tafkin shuɗi ne, sai shi ma ruwan ya rine zuwa kalar abin gwanin ban sha'awa. A can gefe ɗaya kuwa wani ƙayataccen lambu ne mai ɗauke da shuke-shuken 'ya'yan itatuwa gami da kyawawan furanni iri-iri, wata kalar ma mutum bai taɓa ganin irinta ba. An kewaye lambun da wayar ƙarfe, ga dabbobi irin su gada, barewa da sauran tsuntsaye irin su ɗawisu suna ta kiwo abinsu suna zarya, abin dai gwanin ban sha'awa. Duk da cewa dare ne a yanzu, amma wannan lambun a haskake yake da hasken waɗansu irin fitilu na musamman waɗanda adadinsu ya kai 1000. Kai ko Allura ce ta faɗi ƙasa a cikin lambun ana iya ganinta. Kai, wannan wuri dai ya cika aljannar duniya. Inda talaka zai shiga wannan wuri ya zauna tsawon sati ɗaya, to da tabbas duk tabon da ke jikinsa sai ya goge, kuma komai ramarsa sai ya yi ƙiba, haka kuma komai baƙinsa sai ya yi haske. Sarki Daryanin ya wuce ta gefen wannan lambu, ya dirfafi wata ƙofa da ke gabansa a bayan wannan lambu. Da isarsa bakin ƙofar, sai dakarun da ke gadin ƙofar suka sunkuyi da kawunansu ƙasa cikin biyayya suka gaishe shi, sannan suka buɗe masa wannan ƙofa ya kunna kai ciki. Cikin wani makeken falo ya shigo, wanda ƙawatuwa ya ƙawata ainin fiye da tunanin mai tunani. Tabbas komai arzikin mutum ko matsayinsa, idan ya shigo cikin wannan falo dole ne ya raina kansa. Waɗansu irin lintsuma-lintsuman kujeru aka zuba a falon suka kewaye shi gaba ɗaya. A jikin bangon da ke kallon mutum kuwa aka yi zane na taswirar Gimbiya Hashlai daidai tsawonta na zinare da kaurin jikinta. In banda zanen a tsaye yake ba in banda zanen a tsaye yake ƙyam baya motsi, da sai mutum ya rantse ya ce ita ce a tsaye a wajen, ba zanenta aka yi ba. Tsananin kyawun Gimbiya Hashlai ya wuce a tsaya a wasafa ko a kwatanta, domin ba zai kwatantu ba, sai dai kawai a jarraba. Gimbiya Hashlai ta kasance doguwa mai madaidaicin kaurin jiki. Wato ita ba siririya ba kuma ba kakkaura ba, tana da daradaran idanu masu tsananin fari da zagayayyen baƙi a cikinsu. Gashin girarta a kwance yake ya yi luf-luf, tana da dogon hanci siriri, a ƙasanta an dasa wani ɗan ƙaramin baki tamkar yankan wuƙa. Kuma gashin kanta dogo ne ya zuba har ƙasan diga-diganta, har tattare shi take yi ta ɗora shi a kan kafaɗarta, sai sheƙi da walwali yake, har ma mutum na iya ganin fuskarsa a kai. Kai, babu wani ɗa namiji da zai ga Gimbiya Hashlai bai kamu da ƙaunarta ba lokaci guda. Zaune a cikin wannan falon kuyangi ne guda 41 masu yi wa Gimbiya Hashlai hidima. Ko da suka ga sarki da kansa a cikin wannan dare ya shigo, sai dukkaninsu suka miƙe tsaye zumbur, suka jeru a layi sahu-sahu, suka sunkuyi da kawunansu ƙasa, suka ƙame kamar gumaka. Ko kallonsu sarki bai yi ba, ya wuce ta gabansu, ya buɗe ƙofar ɗakin barcin Gimbiya Hashlai ya shiga. Yana shiga ya ga Gimbiya Hashlai kwance a kan gadon tana ta faman sharar bacci abinta. Ko da ganinta sai Sarki Daryanu ya yi doguwar ajiyar zuciya yana mai dafe ƙirjinsa, ya cika da tsananin farin ciki. Kawai sai ya yi murmushi, ya juya ya fice daga cikin ɗakin, ya ja ƙofar ya rufe. Fitarsa ke da wuya sai wani mutum ya bayyana a tsulum a gaban gadon Gimbiya Hashlai tamkar aljani. Mutumin na sanye da wata tsangalalliyar riga ta fata gami da walki. Damatsansa na hagu da na dama a cike suke da guraye na tsafi, ko takalmi babu a ƙafarsa. Kai da ganinsa kasan ma'abocin zaman daji ne. Dogo ne kuma kakkaura, mai matuƙar kwarjini da cika ido. Shekarunsa sun haura 50. Fuskarsa ta cika da gemu, saje da gashin baki buzu-buzu, babu kyan gani. Idanunsa ƙwala-ƙwala ne kuma jajaye kamar an gasa ɗan buɗe a wuta. Kawai sai mutumin ya ƙura wa Gimbiya Hashlait idanu, sannan ya bushe da mahaukaciyar dariya iya ƙarfinsa. Duk da cewa ƙarar dariyar ta sa.
Tasa mai cika kunne ce, amma Gimbiya Hashilash ba ta ji ba bare ta farka ta gan shi. Su ma gaba ɗaya mutanen da ke cikin gidan sarautar babu wanda ya ji sautin dariyarsa. Nan take mutumin ya hura wa Gimbiya Hashilash iska daga bakinsa. Faruwar hakan ke da wuya sai baccin nata ya ƙara yin nauyi. Ko da ganin haka sai mutumin ya sa hannayensa biyu ya ɗauke gimbiyar daga kan gadonta ya ɓace ɓat, tamkar ba a taɓa wanzuwa a cikin ɗakin ba. Al'amarin Sarki Daryanu kuwa, lokacin da ya koma turakarsa, sai ya koma kan gadonsa ya kwanta cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Ai kuwa bai daɗe da kwanciya ba sai bacci ya sake sace shi. Bai farka ba sai da gari ya waye, har rana ta fara fitowa sannan ya farka da kansa. Dama a ƙa'ida ba a tashinsa sai ya farka da kansa. Sarki Daryanu yana buɗe idanunsa, babu abin da ya faɗo daga bakinsa sai sunan Gimbiya Hashilash, sannan ya saki murmushi mai taushi. Cikin hanzari ya sauko ƙasa daga kan gadonsa, ya ruga zuwa cikin bayi ya je ya yi wanka. Yana fitowa daga wankan ya caɓa ado, ya yi shirin tafiya zuwa ɗakin da suke yin buɗe baki shi da Gimbiya Hashilash. A wannan lokacin ma ya makara kaɗan, don haka sai zuciyarsa ta ɗan sosu saboda baya son a ce Gimbiya Hashilash ta zauna tana jiransa, domin ba za ta iya cin komai ba muddin baya nan saboda shaƙuwar da ke tsakaninsu. Tun Gimbiya Hashilash tana yarinya 'yar ƙarama shekara 6 kawo izuwa shekarunta na yanzu 18, ba ta taɓa fashin cin abinci tare da Sarki Daryanu ba, domin tun a sannan ne mahaifiyarta ta mutu, kuma sarki bai bari kowa ya ci gaba da renonta ba sai shi da kansa. Babu wani abin da yake raba su dare da rana face kwanciyar bacci. Cikin sauri gudu-gudu Sarki Daryanu ya ƙarasa ɗakin cin abincin. Da shigarsa cikin dogon ɗakin mai ɗauke da wani ƙaton teburi mai ɗauke da kujeru guda biyu rak, sai ya iske babu kowa a cikin ɗakin, kuma babu komai face kwanukan abinci iri-iri sama da kala 40 akan wannan teburin. Ƙamshin abincin ya cika ɗakin gaba ɗaya. Ko da Sarki Daryanu ya ga babu Gimbiya Hashilash a cikin ɗakin cin abincin, sai ya cika da mamaki, amma sai ya ayyana a ransa cewa lallai ita ma Gimbiya Hashilash makara ta yi yau kamar yadda shi ma ya makara. Kawai sai ya juya ya fice daga cikin ɗakin, ya ƙwala wa wata kuyanga kira wacce ake kira Rusaila. Daga nesa Rusaila ta amsa kiran, tana rugowa gare shi, tana isowa ta zube ƙasa gaban sarki ta kwashi gaisuwa. Sarki ya dube ta a fusace ce, "Ina Gimbiya take har yanzu bata je ɗakin buɗe baki ba, gashi har ma mun makara?" Ko da jin wannan tambaya sai kuyanga Rusaila ta sunkuyar da kanta cikin alamun damuwa ta ce, "Ya shugabana, ai har yanzu Gimbiya bata tashi daga barci ba, kuma ka san cewa babu wanda ya isa ya shiga har cikin turakarta ya tashe ta face ta tashi da kanta." Ko da jin wannan batu sai hankalin Sarki Daryanu ya dugunzuma ainin, ya ce, "Ai kuwa ba lafiya ba, domin tun da nake tare da Gimbiya ban taɓa ganin ranar da ta kawo kamar yanzu ba ba tare da ta tashi daga bacci ba. Ni kaina na leƙa har cikin ɗakinta jiya da daddare, na ganta tana yin bacci mai nauyi, amma dai yanzu mu je turakar tata mu ga halin da take ciki." Ko Ko da gama faɗin haka, sai sarki ya sake juyawa da sauri ya nufi ɓangaren da turakar Gimbiya Hashilash take. Kuyanga Rusaila na biye da shi. Cikin ƙanƙanin lokaci suka iso ƙofar turakar, inda suka iske masu gadin tsaitsaye akan aikinsu. Nan take aka buɗe ƙofar da sauri, Sarki Daryanu da kuma Gimbiya Rusaila suka kunna kai. Suna shiga falon suka iske waɗannan kuyangi guda 41 gaba ɗayansu a kwance suna ta faman share bacci, alhalin sun saba tashi tun kafin alfijir ya keto su kama aikinsu. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalin Sarki Daryanu da Rusaila kenan. Da gudu Sarki Daryanu da Rusaila suka ƙarasa cikin ƙuryar turakar gimbiyar. Da shigarsu suka iske ɗakin wayan, babu gimbiyar a ciki. Nan fa sarki ya ruɗe, ya ruga zuwa cikin kewayen Gimbiya Hashilai yana mai ƙwala mata kira. Nan ma yana shiga ya iske babu komai a ciki. Ai kuwa sai ya ɗimauce, ya ji kamar ya rusa ihu. Kawai sai ya sa aka kirawo gaba ɗaya dakaru, bayi da kuyangin gidan, ya tambaye su ko akwai wanda ya ga gimbiya a tsakanin daren jiya zuwa wayewar garin yau. Nan fa kowa ya ce bai ganta ba. Da jin haka sai idanun Sarki Daryanu suka kaɗa suka yi jawur. Kawai sai ya tura aka kirawo sarkin yaƙinsa Zardash ibn Kaula.
Duk mai son littattafan yaƙi na Abdulaziz Sani Madakin Gini zai iya bibiyar mu akan YouTube channel ɗinmu mai suna Gidan Littafi TV, wadda take kawo muku littattafan yaƙi da labarurruka waɗanda suka shafi Kannywood da rayuwa da duk abin da ya shafi duniya. Sannan ku yi mana subscribing akan YouTube channel ɗin tamu mai suna Gidan Littafi TV, sannan ku yi mana liking, ku yi mana comment domin cin gyara ko ƙorafi ko yabawa, sannan ku yi mana sharing zuwa WhatsApp, Facebook da dai sauran social media. Allah ka yi dubin dubin salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haska kabarin Annabi, ka dada da kabarin Annabi da turare mai tashin ƙamshi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Allah ka bar mu da Annabi, Allah ka sa mu ziyarci Annabi, Allah ka kashe mu muna ƙaunar Annabi. Wassalamu alaikum, sai an ku.